Ni dai muna zaune lafiya da matana.
Kun kai wata nawa da yin aure ko
Mun kai wata 4.
Da yin aure, ba ku samu haihuwa ba kenan.
A'a, ai wata 4 ba shekara 4 ba. Muna da juna biyu yanzu. Ni tsakanina da ita.
Auren soyayya aka yi da kai?
Auren soyayya aka yi sosai da sosai.
Sai me ya faru?
To daga nan ne ina kwance ban yi aune ba ko sai na ji yarinyar ta riƙe min al'aura ta yanka.
Da reza ko da me?
Da wuƙa. Nan take na buga salati, na dinkari kanta yarinyar.
Kuna faɗa da ita ne ko?
Wallahi ba faɗa ba komai.
Matan naka tana da wani ciwo ne ko?
Ni dai idan da shi ban sani ba.
Matan a ina ka aure ta?
A Zarewa.
Zarewa. A ina ne Zarewa?
Tana ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano.
Ita asalin wane ƙabila ce ita?
Hausa ce.
Katsiniya ne ko Bazamfariya ko?
Na, sai dai a ce Bakaniya. Tunda amma wasa muke yi tsakanin ni da ita na Kano da Kaduna.
To, akwai wani abu ne da kai mata wani laifi ko?
Gaskiya idan ma da shi ni ban san shi ba.
Ka ce kuna zaune lafiya?
Muna zama lafiya.
Da daddare kun yi faɗa ne ko ba wani abu kawai haka?
Ba wani faɗan da muka yi da daddare, har ga Allah. Kuma tsakanin mata da miji na zamantakewa na mu'amalan aure, daren ma maganan Allah mun yi shi. Haka ko shine
Lokacin da za ka aure ta ba a ce maka tana da aljanu ko irin taɓin hankali? Kun ɗauki tsawon shekara nawa ko wata nawa kuna soyayya kafin?
Mun samu wata 9, kuma da mun fara soyayyar nan da ita, mun haɗu da ita ne a garin Kudan. Ta zo kuma farkon da zan fara ziyartar ta garinsu, Zarewa, kasan yana da kyau idan ka abin nan ɗin mutum ka daraja shi ka je garinsu. To ina da wani aboki a nan Kudan, babban aminina ne. To ina gyaran waya yana zuwa Pizza. Wata wanda zan fara zuwa garinsu, to sai bai dawo da wuri ba sai wajajen sallar magariba. To ni kuma yanayi na tsoron rayuwa da ya dawo ya ce mu tafi Zarewa, tunda muna ɗan nisa tsakaninmu da su, zai kai wajen 20 kilometers.
Can garin nasu.
Eh, sai na ce gaskiya ba zan je ba. To ashe wannan ranar yarinyar ta shirya mana abinci da lemu da komai da komai. Sai wajen ƙarfe 8 ta kira ni a waya. Ta ce, "Salis, ya bayani?" Na ce, "Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri."
Lokacin kuna cikin gaɓar soyayya.
Eh, sai ta ce, "Gaskiya ban kyauta mata ba." Na ce, "Eh, na san ban kyauta miki ba. Kun hana ni sakat kaza kaza, na haɗa muku abinci kaza kaza." Na ce, "Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri." Na ba ta haƙuri, ka san ka saɓa mutum ka ba shi haƙuri. Na ce za mu ƙara sa rana dai dan Allah ko a ƙasa ne sai na zo garin. Saboda ban san ɓacin ranki, ni kuma ban san mutum mara cika alƙawari. Nan take dai ai abin nan. Sai bayan kwana 3, an yi abin Litinin, Alhamis in Allah ya ba mu iko mu je. Da mu je nan ma ta shirya mana abinci da lemu kaza kaza, nan da muke fara zuwa. Idan mu je tun kafin sallar magariba sai mu kai ƙarfe 10 na dare. Ana fira.
Kuma a babur kuke tafiya?
Eh, a mashin muke tafiya.
To wani abokin naka ne yake raka ka wajen?
Zailani mai gyaran waya Kudan, abokina ne sosai da sosai. Tunda kowane ɗawainiyar asibitin da su duk aka yi. Kuma bayan haka mun yi zuwa ya kai wajen biyar. A farko farko tana dafa mana abinci. Ka san yau da kullum sai Allah.
Ko a ƙauyen baka ji labarin cewa tana da wani abu na taɓin hankali ba?
A ban taɓa ji ba.
To yanzu da wannan abu ya faru ta yanke maka azzakari, gaba ɗaya ta yanke?
Bar ɗan kai aya. Ka gane? Yau uzuri na yau da kullum. Sai mu ce, kin gane malama, abincin nan ki daina mana. Sai dai illa iyaka mun zo kofi wata ne ki ba mu, saboda wani zubin za mu iya zuwa ba mu baki komai ba. Yau da kullum sai Allah. Ta hau dariya. Mu ce da ki haƙuri, mun gode. Amma zuwa amma a anshe ka hannu biyu ma darajawa ne. Ka gane? In mu ci gaba da soyayyar mu kaza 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 muna zuwa. Ai kuma irin na Kano na baiko, kasan mu ƙasan Zazzau ba ma wannan. Na gidanmu ba a taɓa irin wannan ba. Su zo yaran an anshe su hannu biyu a jagorancin su, an musu masauki, an musu abinci da nama, a bi 'yan uwa da abokan arziki. Da ayi. Kuma yarinyar idan mun samu kamar ɗan wani lokaci ko sati ɗaya ko sati biyu ba ta gan mu ba, sai ranta ya ɓaci. Ka ko an yi aure ne na soyayya.
Na soyayya, haka.
Eh. To, ka ji har inda aka har maganan aure kai baba a ranar ɗaurin auren ma, ita ce ta matsa a yi sauri sauri a zo a ɗauke su da wuri. Take kiran shi wannan aminin nawa Zailani. Take cewa a zo a ɗauke su da wuri wuri. Al'adarsu su ba irin ta Kudan ba, su da zaran an ɗaura aure, so samu ma zuwa la'asar a zo a ɗauki amarya. Mu ko mun saba sai bayan sallar magariba in ma ba gari ba ne, in kuma gari ne sai wajen ƙarfe 9 ake kai amarya ɗaki. To ka ga baba, duk abubuwa an yi shi na so da ƙauna da komai da komai.
To, da aka yi auren da safe ka ce kana kwance ne bayan ka yi sallah asuba wataƙila.
Amma.
To, bayan ka yi sallah asuba sai ta faɗa maka. Ya aka yi Ne a jikinka kawai kana irin kwanciyar huta ne?
Ai kamar yadda ka sani, aure na so da ƙauna ba ka taɓa kawo wannan abu ba. Kuma ba kamar yadda ka sani, ba abu wanda ya fi kusa da mutum irin matan shi, ita ma haka. Ai abin da baka taɓa tunanin zai faru da kai ba, ai ba za ka taɓa kawo wannan abu ba. Tunda ba wanda ya fi kusa da ita a duniya kamana, ita ma haka. To kaga kuwa ai ba za ka taɓa kawo.
Sannan kuma baka da wata mata, ita ce mata.
Ita ce. Ni auren ma Auren ma Allah ne ya kawo shi a wannan gaba.
Shine eh.
Amma ni irin kuma da misa auren ko sallar magariba ne a gida nake yi. Saboda aure na soyayya.
Shine aure na farko da kai.
Kuma gidanmu da kani sai ita ne, gidan yayana ne. Domin ni na fara nawa ginin, na ce to ka san yanayi na rayuwa. Daga ni sai ita ne. In ma zan kai magariba alal misali ban dawo ba, akwai wani fasto maƙoci na sai ta sa an kira shi a waya, ina ina ne. Ka ko duk wanda ya damu da kai a rayuwa dole shi yasa irin wannan na abin nan.
Gaskiya ne. To daga nan sai aka yi.
Daga nan ne cikin hukuncin Ubangiji ban tsinci kaina ba a ko ina na yi kuwa jama'an unguwa su ta kawo mun ɗauki. Ka san ba abin da ya fi zama lafiya da mutane.
Kuma a wannan daren ba ku faɗa da ita ba?
Ban yi faɗa da ita ba.
A cikin satin kuma da abin ya faru ba ku faɗa da ita ba. To yanzu da ta kama ka ta yanke maka, kashi nawa ta yanke daga cikin wannan?
Kai, Allah dai ya kiyaye.
Gaba ɗaya ta cire shi.
Gaskiya kaɗan ya rage.
Kuma kai kana da niyyar za ka yi aure ne ko?
To, ai shi.
Ka furta cewa za ka yi aure ne kafin haka?
A'a.
Ka furta mata.
Wannan ma dai.
To yanzu da haka ya faru.
Allah ya ba mu iko riƙe ɗayan ma saboda yanayi na rayuwa.
Da aka iyo aka zo aka kama ta. Ina take yanzu ita mata?
Yanzu tana hannun hukumar 'yan sanda. Tunda mu ina na gode ma Allah da 'yan uwana ba su ɗauki wani mugun mataki a kanta ba. Tunda ita ba a gyara ɓarna da ɓarna.
Gaskiya ne.
Tunda shi duk abin da ka gani ka ban ma hukuma. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Hukuma, in ba hukuma ba wanda zai iya zama lafiya.
Gaskiya ne.
Inda na gode kuma ina gaya ma 'yan uwana kowa ya kama bakin shi. Tunda abun nan na hannun hukuma, mu zura ido. Hukuma ita ce ƙashin bayan kowa.
To yanzu misali da za ka warke a ce ta dawo, za ka iya dawowa da ita?
Gaskiya ba zan iya dawo da ita ba.
To kuma kana tunanin ka ƙara yin wani auren daga abin da ya faru, ba ka jin tsoron mata yanzu?
Gaskiya ni ni yanzu tsoron ma aure nake.
To yanzu misali aka baka mata, za ka iya kwanciya da ita in ka warke misali?
Kai, ai yanzu ta lafiya na, ta lafiya na nake.
To su likitoci me suka ce maka?
Likitoci alhamdulillah ai sun yi aiki kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma ba su dasa ta ba, wancan raguwan tana ina to?
Tana nan sun dasa ta.
Ko raguwan tana nan an ɗauko ta?
Tana nan duk sun abin da mutanen nan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanayi ina
Wato an zo da ita lafiya lau, ba wani abu da ya faru da ita, ita wanda aka zo da ita sauran.
Ita raguwan ba?
Eh.
Eh, kuma gaskiya ba wanda ya taɓa ma tunanin wannan abu za a samu nasara ko Wallahi waɗannan bayan Allah na likitocin na Shika, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu basira.
Kuma ana zuwa cikin gaggawa aka jona maka ita ba tare da wani abu. To kun kashe aƙalla ya kai nawa ganin ku asibiti?
A gaskiya an zo da ni asibitin nan ta kaina nake ban san kaza kaza, amma an kashe kuɗi da ba ka kimani. Wannan yayan nawa shine zai iya gaya ma estimate domin wani abu ma da suke abun nan ma a ruɗe-ruɗe suke, amma alhamdulillah.
Yanzu kai a yanda kake ji kana ganin cewa an yi nasarar yin aikin?
Alhamdulillah.
Kuma kana iya fitsari ta wajen koko dai ka tata ɗin ne ka gani?
Alhamdulillah. Ai kamar yadda ka sani idan an aiki sai an jira.